Assalamu alaikum. To, jama'a, cikin biyu dai za a yi ɗaya. Maganar gaskiya, ko an kwamushe wa Donald Trump Twitter shi, ko kuma dai ya haukace ɗin da gaske, ba a sani ba. Amma lalle a cikin biyu za a yi ɗaya, domin wannan maganganun na Donald Trump kuma sun saba da hankali. Kun ga dai ɗazu ga magana yayi ya zama musulmin ma a musulmin ma arifi. Eh, magana ce ta Arfa yayi ɗazu. Yanzu kuma ya fito a riƙaƙƙen ɗan iska. A "I rape 13 years old girls." Wai shine sabon map ɗin Iran. To ai shine kenan ya yi wa yara 'yan shekara ko 'yan shekara 13 fyaɗe. A'a. Kai, wannan al'amari dai akwai abin mamaki, ya kamata dai a bincika. In ma ya haukace, in dai har Twitter nan a hannun shi take, wannan handles ɗin, account ɗin shi a hannun shi yake, to ya haukace. Idan ku ba haka ba, magana gaskiya an kwamushe ne, an mai kwamushe. Ake ta sobaɗaɗi a account ɗin a tabbatar da duniya mahaukaci ne shi. Eh, lalle akwai gagarumin matsala. Ya kamata a binciki Donald Trump a yau ɗin nan. Eh, Allah ya kyauta. Nan kuma akan Yunus ne aka yi ambush ɗin wani sojin Isra'ila, ga gawar shi tum a ƙasa. Allah ya ƙara ya zama makamashin jahannama. Abin da suke ne ake musu. Yasa yau suka yi, jiya suka yi, yau suka yi lugudan wuta akan mutane. In aka yi musu irin wannan shine da kun ji sun kai hari Isra'ila, to ɓanna aka yi musu, sai su kashe mata da yara. Su ne daidai da su. Allah ya kyauta.
Wannan hadisa dai jiya abin ya faru. Tun jiya Al'arabi sun ka wallafa shi, kamar dai awa 22 da sun ka gabata. Jirage ne na F-18 na Amurka su sun kai taho mu gama. Kuma gaba ɗaya sun ƙone ƙurmus, wanda waɗannan jirage suna da matuƙar tsada. Ƙonewarsu ba ƙaramin bala'i ba ne ga ƙasa saboda tsadarsu. Tunda kowane a cikinsu yana kai miliyar 40 zuwa 50 in za a canza sefa. Saboda miliyan 50 zuwa 80 na dolar suke. Kenan in mun ka ɗauka miliyar 50 50 guda biyu, miliyar 100 kenan. Kuma direbobin duk sun jikkata saboda dama jiragen zamani suna da abin da mai hidda kujerar nan waje yana da bala'in tsada. Yana cikin abubuwa da sun ka sa jiragen nan suke da bala'in tsadan nan. Saboda wannan ana aiki da shi ne kamar cikin ƙiftawan ido. Sai in an ka taɓa wani biton sai ya nasa wani saruku ne, kamar makami, sai ya nasa kujerar gaba ɗaya. Ana taɓa akwai madibi na sama sai shi fita, sai abin nan ya halbo kujeran gaba ɗaya da ƙarfi. In an ka halbo ta kafin ta tafi kuma akwai abin da ke sa ta tafiya ta tafi daidai in an ka halba ta ɗin nan, saboda in ba haka nan mutumin zai iya wujijjigo mana. To akwai abin da ke sa in an ka halba ta duk da iska, saboda mafi yawa abin yana faruwa ne jirgi na cikin bala'in gudu in an ka kai mai hari ko kuma dai wani abu dai ya same shi. Kenan duk iskan nan mai bugawa ya za a yi, babban teknoloji ne an kai wannan wuri, ya za a yi iskan nan bai sa kujeran ta jujjuya ta biffirkiɗo da wannan direba. Sa'annan ya sake danna wani wuri, duk abin ana yin sa ne cikin sauri, sai kujerar ta rabu da mutumin, lema kuma ta buɗe, kamar mutum ya rabu da jirgin kamar metar 200 kenan. Wannan shine yadda mun kai wani bincike akan wannan. Amma mafi yawa mutum sai ya samu matsala a wajen bansa, wani gargariyar banshi sai ta karye. Ala kulli hal, direbobin nan guda huɗu duk sun jimu yadda an ka faɗa, amma babu wanda ya mutu tukuna.
Wato shi mai uwa a gindin murhu, in ji Bahaushe, ya ce ba a bari ya kwana da yunwa ba. Abu Lu'lu'u, Abu Lu'lu'u wanda sunansa ya yaɗa a duniya wajen kashe fararen hula, wanda a kwana 3 sai da yi sanadiyyar mutane kimanin 3,000 ya halaka su, da wanda suka samu rauni.
Wanda har mahaifiyarsa ta fito ta yi magana ta ce wannan kansa ya kashe waɗannan mutanen, ita ma tana buƙatar ya kashe mata nata. Ba laifin baƙi, ba laifin fari, zai zo zai tara ku, sai ma kun yadda kun amince kun bi shi kun yi mai mubaya'a, kuma sannan zai juya ya ce ku tafi, sai kun tafi zai sa a buɗe muku wuta. Wannan shine aikin da ya dinga yi a ƙasar Sudan. Wannan shine aikin da ya dinga yi a ƙasar Sudan. To yau rahotanni na fitowa da bincike da aka tabbatar da cewa ai an ɗan yi nuna wani fim cewa ai an kama shi har an kai shi gidan bursin, an tsare shi akan abin da ya aikata. To rahotannin bayanan sirri sun fito da cewar yana nan ma ya ci gaba da aikinsa, ya fito ya ci gaba da komawa filin daga, ya ci gaba da kashe-kashensa. Wannan fa shine duniyar da muke ciki. Duniyar da a lokacin ɗan iska ke mulkar mutanen kirki. Duniyar da a lokacin tantiri shine jagora a komai. Wannan shine halin fa da duniyar tamu take ciki. Ma'ana gaba ɗaya duniyar nan da muke ciki ta koma ƙasa ne, sama ta koma ƙasa. Duk inda ka je za ga waɗanda suka fi shura, suka fi shahara, suka fiye samun dama, suka fi mamakewa a waje, za ka gan su mafi yawancinsu 'yan iska ne. In ka raba a kaso uku, za ka kaso biyu da rabi mafi yawancinsu 'yan iska ne. Ba sa ji, wasu ba su tsoron Allah, wasu ma masu bin bokaye ne, wasu masu bautar shaiɗan ne, wasu 'yan ta'adda ne. Za ka yi ta ganin su ne a wajen. Amma Allah Allah ne. Yanzu Allah ke yunƙura ya gyara duniyarsa, ya tabbatar da cewa an yi mulki na adalci. Shi ne wasu yasa ba sa so, domin suna kallon karyewarsu ta zo. Wato Rasha ta fara mai da wani mummunan martani a kan Ukraine. Ɗazu mun kawo muku rahoton Ukraine ta tashi kusan ɗaruruwan jirgi mara matuƙi inda ta kai hari har da wata refinery wadda mallakin ƙasar Rasha ce. To yanzu Rasha ta fara mai da wannan martanin. Yanzu rahotannin da ke fitowa cewa wannan hatsabibin makamin Iskander, hatsabibin makami wanda yana ɗaya daga cikin manyan makaman da Rasha ke ji da su. A yanzu haka ta harba Iskander K guda shida, sannan kuma ta harba Iskander M a babban birnin ƙasar guda 10. Makami ne wanda idan ya daki waje sai ka ji saukarsa kamar ana girgiza ƙasa, tsabar ƙarfinsa da ƙarfin isowar da yake da shi. Ma'ana sun fara mai da martani mummuna akan Ukraine kenan. A cikin rahotannin matafiya, wato Global Sumud Flotilla, waɗanda suka yi gangami, wasu sun fito daga Italy, wasu Spain, wasu Germany, sun taho har da na Ingila, inda suka haɗu suka fito. To akwai waɗanda suka taso shekaran jiya ma daga ƙasar Turkiyya, suka fito domin kai wa 'yan uwanmu Palestine abinci da sutura da kuma makamantan kayayyakin more rayuwa. To yanzu rahotannin da ke fitowa cewa a yanzu haka Isra'ila ta kama su. A dama akwai waɗanda a yanzu haka wasu ƙasashen ke fitowa suna matsa namba akan cewa Isra'ila ta sake su. Yanzu gashi ta ƙara kama mutanen Turkiyya waɗanda suke kan hanyar su ta Gaza domin taimakon 'yan uwa na Gaza. Allah Ubangiji ya kuɓutar da su daga hannun daljal ɗin wannan zamani, wato Isra'ila kenan. A dakaranmu, dakaran musulunci na Hezbollah na kudancin Lebanon, a yanzu haka sun yi tagin ɗin wata markaba wanda kuma akwai sojojin Isra'ila a ciki. Allah Ubangiji ka karɓe su, ka nuna musu kai ɗin kai ne, ya Allah.
Masha Allah, masha Allah, sha'ira Sayyida Fadima, ku ta yi muna kunsa ma ‘ya'yan haram baƙin ciki su kasa bacci. In Allah da baki sai ya koma gefe na manyan su, ƙananan kuma in Allah da sai sun bige da hauka bijahi sai da lura. Duk wanda ya taɓa halin wannan gidan ƙarshen shi sai ya haukaci in Allah da ba zai gama da duniya lafiya ba. Ko kuma Allah ya ba ku nasara da sa'a, ku ta tayi, ku ta tayi. Wannan abin da ake shine yake damun su, ko ina abin da ake yi kenan. Ko ina yanzu an koma gidan annabta ake ta rera waƙewa ake baitin su, ko ina an koma magana a halin baiti. Shine ciwon su da bala'i da masifar su, shine abin da ba sa so. Iyayen gidansu sun ba su aiki shekarar shekaru na a rufe wannan gida.
Yadda Yazid ya gama rayuwa, jama'a su duka suka gama rayuwa suka kasa rufe wannan gida, su ba yanzu ba za su iya ba, bare ma sun zo su a ƙarshen zamani. Eh, su na ƙarshen ƙarni ne ma, sai da aka gama suɗa kwanan sannan suka zo. Su kwanan ma ba su samu su ɗewa shi ba, sai dai bayan suke kankara. To in Allah ya yarda sai wannan guguwa ta tafi da su. Allah ya ba ku nasara sha'irai, Allah ya ba ku nasara a hadimai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu nan na ci karo da wani labari, wani barista ya ɗora a fejin shi, yana magana akan yara ne mata guda huɗu, da Hassana ɗaya da Husaina biyu, 'yan shekara 7 7, sai Gambarsu 'yan shekara 5. To suke wata makaranta, suna makaranta ta private school, ba sai na kama sunan ba. To abin mamaki, wai sai mahaifiyar yarinyar ta ga yarinyar ba ta kamar iya riƙe bayan gida haka dai, uwa ta fara ganin yarinyar ta ba daidai ba. Tana zuwa da ta bincika sai ta samu yarinyar an lalata ta. Da ta tsananta bincike, abin takaici, sai ta samu dukkanin 'ya'yan guda huɗu an lalata su, da Hassana da Usaina da Gambansu da kanwar Gambansu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, wace irin mahaukaciyar ƙasa muke ne? Washin wace irin al'umma ce ne mu kanmu? Wannan wani irin al'umma muke ciki? Jama'a, hukumomin Najeriya, kun san ko ya uwa take ji? Kun san ko ya uwa take ji? Kun san ko ya uwa take ji? Kun san ya uwa take ji ko idan ta ga an ɓata mata ɗa? Ko budurwa ce ‘yar tata, balantana 'ya'yan shekara 7. Wannan wace irin masifa da bala'i ne? Eh, ya za a yi al'umma su zauna lafiya? Ya za a yi mu ga abin da muke so? Ya za a yi ci gaba ya zo? Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Abin da yasa nake cewa wace irin ƙasa muke ciki, abin da zai baka takaici da haushi da baƙin ciki shine ba abin da za a yi mai. Ƙarshe za a je kotu a ce an yanke mai shekara kaza, ba lalle ne ma shekarun yayi ba. Haka zai zo ya dinga rayuwar shi, yana yawon shi ko ina, ya kuma ci gaba da rayuwar shi successful. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai, wannan al'amari ya gigita ne. Duk ƙasashen da suka ci gaba suka san ciwon kansu, ko ba ƙasashen musulmai ba ne, irin wannan mutumin ba maganan ma a ce an mai shari'a an sa shi a prison ba ne. A fito da shi a daddatsa shi a gaban mutane. Da waɗanda suke wa yaran nan fyaɗe ana ɗaukan mataki a kansu a idan mutane. Ba in an ce da wani ya je ya yi, ko tsafin ne zai yi kuɗi ko menene zai samu, aka ce zai yi wannan aikin ba zai yi ba, ko wane ne shi. Amma da yake in an ma yi ba kowa, haka zaka gani yadda aka kawo wannan labarin, masu ka labarin su za su gama maganar su su tafi, ba abin da za a yi mai. Shi isa gobe ma wani ya ƙara. Ka rasa suwaye suke zuwa suke sawa ake, sai waye suke sawa ake belin su, su waye suke fito da su. Wannan masifa fa ta wuce inda ake tunani. Wannan fa ba ƙaramin masifa bace. Wannan fa ba ƙaramin masifa bace. Yara huɗu, yara huɗu a gurin uwa fa da fata aiwa da fata an lalata mata ya hudun nan, gara a nuna a kawo mata gawawwakin su da gansu. Ya fi mata sauƙi fa, ya fi mata sauƙi. Yanzu ku kalla haka aka kashe yarinyar ai ƙaramin hali ba. Ko motsin shari'a ma baka ji, motsin ta shari'a ma baka ji. Wace irin al'umma ne muke cikin ta? Eh, wace irin al'umma muke cikin ta? 'Yan ta'adda a cikin daji, 'yan ta'adda a cikin gari, 'yan ta'adda a cikin unguwanni, 'yan ta'adda a cikin makaranta. Wannan wanda ya aikata wannan, me ya bambancin shi da ɗan ta'addan da yake Sambisa? Me ya bambancin shi da ɗan bandits da yake daji? Gara ma ya koma dajin. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? To yanzu idan baka kai 'ya'yanka 'ya'ya mata makaranta ba, sai dai ka kulle su a ɗaki su tashi a jahilai kenan? Eh? Manya-manya masu cewa suna yaƙi da human right ɗin kuma suna kallo ake irin wannan, sai gashi mun ga iyayen gidansu ga sanan suna yi. Yaya daga nan ba za a yi ba? Wai shin hukumomin da suke cewa suna irin wannan, ana bibiya a ga an dinga kashe waɗanda suke irin wannan, ko kuwa wata dokar banza ba za a sa dokar irin wannan a dinga kashe su ba?
Irin ƙasashen China muna gani corruption kawai an kama mutum ya corruption kashe shi ake yi. Fyaɗe 'ya'ya huɗu mata. Sun ko kusan koya zuciyar uwar wannan 'ya'yan take? Duk sakarcinta ya za ta ji? Wallahi da na ga labarin gaba ɗaya tsikar jikina ba inda ba ta tashi. Gaba ɗaya tsikar jikina ba inda ba ta tashi. Wannan wace al'umma ce muke ciki da 'ya'ya mata sun zama ka zama har tsoro kake ji ka haifi 'ya'ya mata saboda yadda za ka yi ka tsira da su. Kaga wata uwar tana kaf kaf, to yanzu idan har ya za ka yi da ɗa? Dole ka bar shi ya je makaranta, duk tarbiyyar ki uwa, duk kulanki, duk yadda zaki, kuma dai ba za ki dinga bin 'ya'yanki makarantar nan ki dinga cewa ki zauna sai sun taso ki taso su a gaba ba. Yanzu idan har makarantar da za a kai 'ya'ya ba ta da aminci, ina za ka kai ɗa da yake da aminci? Ina za ka kai ɗa da yake da aminci? Wannan cases ɗin sono ana samun su, sai ka neme shi ka rasa. Da an yi ca maganar kwana 2 za ka ji ta kamar babu ita. Shi yasa ana ƙara kwana 2 ka ƙara jin wata sabuwa. Kai can mu, kai can mu, kai can mu da wannan musiba. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma abin takaici a cewa musulmi ne ya aikata wa 'ya'yan musulmai wannan aikin. Kai, wannan mutum Allah ya tsine mai albarka. Wannan mutum Allah ya wulaƙanta shi. Wannan mutum Allah ya daidaita shi. Wannan mutum Allah ya watsa zuri'a shi shi ma yadda ya watsa wa wannan watsa zuri'a 'ya'yanta shi ma Allah ya mai akan shi. Kai, na rasa ma me zan ci. Ta ina zaka ce Allah ya shiri wannan? Me zai da za a shirye shi? Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Allah gani na ji ciwon labarin nan, na ji ciwon shi wallahi. Wallahi da yadda zan yi sai inda ƙarfi na ya ƙare akan waɗannan 'ya'yan. Sai inda ƙarfi na ya ƙare akan waɗannan 'ya'yan wallahi da yadda zan yi da sai inda ƙarfi na ya ƙare. Da yadda zan yi ni ɗin da yadda zan yi babu abin da mafi masifa irin wannan fyaɗen da ake wa 'ya'ya mata. Babu masifa ka rasa me amfanin a dinga kafa hukumomi na kare haƙƙin 'ya'ya mata. Wani haƙƙi ake karewa ne? Eh? Sai dai a ce sai dai a kare haƙƙin karuwai, su ne suke da 'yancin kare haƙƙinsu. Amma 'ya'ya mata da suke gaban iyayensu ba su da haƙƙi. Alawadai, alawadai, alawadan wannan mutum. Allah ya tsine mai albarka.